Sannan sirri na biyu da shi dai ƙwan makwarwa wanda yake so ya dinga wasa da kuɗi, amma kuɗin da gaskiya na wasa ne ba na kashewa ba. Ana samun ƙwan makwarwan nan, idan aka same su za a fasa su, za a fasa. Idan aka fasa su za a haɗa shi da kaucin lalle, da lalle wanda aka iba da baya. Idan ka zo da ka gano lalle za ka tafi da baya da baya da baya, in ka je sai ka ebi lallin, sai ka zo sai ka haɗa shi da wannan kaucin. In ka haɗa sai ka ɗan kwaɓa kaɗan, in ka kwaɓa sai ka shafa shi a tafin hannunka, in ya kwana sai ka wanke da ruwa. Amma ka wanke inda ka san kaji ko awaki ba za su tsallaka ba, don duk akwai da ta tsallaka shi ma nan take take ɓata, kuma in ta ɓata ita har abada ta ɓata kenan. To yadda ake, sai a je a samu wani guri inda aka san insha Allahu wani abu na dabba ba za ta tsallaka ba. To shikenan, daga nan insha Allahu duk abin da ka ɗauka in ka murza shi a hannunka, in dai ka so ya ɓace, to insha Allah wannan abin har abada ya ɓata. Kamar irin yadda za ga wasu suna wasa, mutum kaga ya ɗau tawada ya murza ta a hannu ta ɓata, ya ɗau kuɗi ya murza a hannu ya ɓata. Shi dai sirri ne wanda ya zama na kamar ba duhun abubuwa. Haka ko mota ne, in ka zo ka shafa motar nan take, in ka ce wane ina motar ka, wallahi nan take zai ga bai ganta ba. To in ka sa ɗaya hannun ka kuma shafa a santar gurin, sannan shikenan daga lokacin zai ganta. Shi ma wannan sirri lallai sirri ne na ajaibu, kuma a haƙuri mutanen da suke cewa ba a ba da sirri na ban al'ajabi, saboda shi abin al'ajabi kusan shi ne abin da yake tsakanin ɗalibi da almajiri. Saboda haka idan aka fara bayyana irin waɗannan sirrikan, to da dama fa za mu kunce zani a kasuwa ne. Eh, amma dai ga wani nan insha Allah mun bayar, kuma wanda Allah yadda za a yi alfahari da shi.